Ya tayan masa da hankali dan ya san yayi laifi. Fa ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo gaggauce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara zalika lah, ya ce ya Rasulullah, na yi laifi, na yi babban abu. Annabi ya ce mi kai? Yace na sumbaci wata mata wadda ba halal dina ba. Fa nazalatil aya, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah ce ka tsaye da sallah tarafay an-nahar, wato geffa guda biyu na safe da na yamma, wato a sahe da marece, da kuma zulafan min al-layl, wato wani yanki na dare wanda ake neman kusanci zuwa ga Allah. Innal hasanat, lalle ayyuka na ƙwarai, yuzhibna sayiat, suna tafiyar da, suna goge miyagu. Wato abin da wannan aya take nufi, laifin da yayi to ya ci gaba da yin salloli, ya ci gaba da yin istighfari. Wannan sallolin da zai tayi za su yafe masa wannan zunubi da yayi. Allah ce zalika dhikra lidh-dhakirin, wato wannan wa'azi ne ga masu wa'astuwa. Qala, sai mutumin ya ce ma Annabi, fa qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce aliya hadhihi ya Rasulullah, wannan aya da ka karanta ni kadai ta shafa ya manzon Allah? Qala, sai Annabi ya ce liman amila biha min ummati, a ta shahidu wanda ya amfani da ita daga cikin al'ummata. Wa fi riwaya, ga wata riwaya, fa qala rajulun min alqawm, sai wani mutum cikin sahabbai din sai ya ce ya nabi Allah, ya manzon Allah, hadha lahu khassa, wannan aya shi kadai take banta saboda an ji abin saukin yayi yawa. Qala, sai Annabi ya ce ballin nasi kafa, wannan ta shafi dukkan mutane. Hadisai suna nan da dama wanda suka ƙarfafa wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi laifi, ya yi zunubi, tunda kullum cikin yin sa muke, ya tashi ya yi sallah raka'a, ya yi arwalla, ya yi sallah raka'a biyu, ya yi istighfari, to Allah ya yi masa wannan zunubi da ya yi. Amma da sharaɗi, ba kuma ya ce ai shikenan ya yi tayi ba, ba ya zan yayi kuma ya ce bari in koma ya na sallah raka'a biyu na goge, a eh wannan to Allah bai karɓa wannan. A'a, ya samu nadama da tuba, sannan ya roki Allah ya ta istighfari, Allah zai karɓa masa. Sallah ita abun wannan aya take tabbatar muna sallah, duk mai son Allah ya kankare masa zunubansa to ya lazimci yin sallah. Yawan yin sallah na filfili suna kankare maka zunubanka. Wannan mabahasi kenan yana nuna muna mi wato cewa da aka yi aqimis salata li tarafayn nahar, an ce ya tsaye da sallah ga sassa na wato na yini, yamma, safe da yamma, wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhibna sayyi'at. Ayat bata tsaya gare shi kadai ba. Kenan me abun lura na wurin? Al-ibra bi umumi lafzi la bi khususis sabab. Abun lura ke banta wato game wat lafazi ba ke banta sababi ba. Da mun ce a keɓance sababi, sai a ce wannan aya ta keɓance Abul Yusuf kawai shikenan, duk wanda kuma yayi wani irin wannan ko ya yi sallah ya ta istighfari, Allah ba zai karɓa masa ba. Amma sai zan lafazin am ne, ya game kowa. Allah ya sa mu gane. Al-mabhath al-khamis, mabincika ta biyar, fawaidu ma'rifati asbabin nuzul. Shin wace fa'ida ce muke iya samu yayin da mun ka san wannan aya ga sanadiyar saukarta? Akwai wata fa'ida da zan iya samu in san wannan? Malai ce ma'rifatu asbabin nuzul al-Qur'an min al-asbab allati la yastaghni anha al-mutadabbir li kalam Allah ta'ala. Sanin dalilan sauka ayoyin Alqur'ani yana daga cikin dalilai waɗanda wanda duke so ya tadabburin maganar Allah subhanahu wata'ala bai iya wadatuwa da su. Yace wa fiha min al-fawaid shay'un azim, akwai fa'idodi masu yawa masu girma a cikin sanin haka. Yace fa min zalika, daga cikin waɗannan fa'idodin, idraku hikamit tashri', mutun ya hararo hikima ta shari'a. Wace hikima ce Allah subhanahu wataala saboda ita ya shar'anta kaza? Ta hanyar sanin dalili zaka iya gano wannan. Yace wa ma'rifatu maqasid shari'a, sannan mutum ya san meye manufar shari'a ga kaza da tace ai kaza, to ta hanyar sanin dalilin sauka aya za ka gano wannan. Wa kaifa anna al-ahkam ash-shar'iyyata kanat ta'ti munasibatan lil waqi', sannan ya akai hukunce hukunce na shari'a suke zuwa daidai da abin da ke faruwa na zamani. Za ga ayoyin Alkur'ani sun sauka ga wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ga wani ya irin wannan abu a wannan zamanin kuma sun yi daidai da shi, hukuncin ya yi daidai da abun da ya faru din. Ya wace hikima ce ake iya gano a cikin wannan? Ta hanyar sabon nuzul za ka gano wannan. Yace wa musayiratan lil hadath, sannan za a ga aya Alqur'ani wadda ka san sandiyar saukarta, za a ga cewa ta tahi tare da zamani, ta tahi tare da abun da ya faru.
Wa muhaqqiqatan wa mustawfiyatan hajatal mukallaf, za ga ta tabbatar da ta cika duk wata buƙatuwa ta shi mukallafi da Allah ya azama, domin Allah shi ya halicce sa, shi yafi kowa sanin abin da ya dace da shi. To sai ga aya ta ya daidai da duk abin da ya dace da mutum. Duk wanda ya bi wannan za ga akwai tsira, akwai rahama, akwai hutawa. Yanzu mu ɗauki misali abubuwan da ke faruwa yanzu, da a ce kashe-kashen da ake yi yanzu a gare mu, a ce duk wanda ya yi a zo a kashe shi. Allah ya ce walakum fil qisasi haya, rayuwa ta tabbata gare ku idan wato yanzu ana kisasi. Suwane ne ko su kashe suwane, an tabbata hukuma ta ce sai an gano su, ita adda ƙarfi, ita adda iko, ita adda duk wanda za ta yi, inda hukuma ce ta gaskiya to sai ta gano wa'annan. A zo bayyana jama'a ga sunan wani ne da wani da wani suna yi ta'addanci waje kaza, gaban kowa a sare musu kai. Wani kuma ya komai, idan ya zan mutum 1000 ne ke wannan aka kashe mutum 500, shikenan mutum miliyan da sun tsira. Shi yasa Allah ce walakum fil qisasi haya, da ana qisasi na gaskiya to shikenan. Domin mi wa ya sauka da alqur'ani? Allah. Wa ya halice mu? Allah. Shi yasa abin da ya dace da mu, shi ya ce in mun yi wannan to mun tsira, in mu mai ba shikenan muna cikin halaka. Allah ya kare mu. Yace fatadulluka asbabun nuzul, dalilai na sauka alqur'ani suna shiryar da kai, su fahimtar da kai ala anna alqur'ana lam yanzil litultamasu bihi litultamasu bi tilawatihi albaraka. Ba an saukar da alqur'ani ba kawai dan a karanta shi a samu albarka, ba dan wannan kawai Allah ya saukar da shi ba, yana da gaske amma ba shi kadai ne dalili ba. Wa in kana fihi a'zamul barakat, ya ce duk da cewa mun san cewa alqur'ani akwai mafi girman albarka a cikin sa. Wa inna ma nazala, Allah ya saukar da alqur'ani qanunan lil haya, ya zama wani constitution, ya zama wani tsari wanda zai tsara maka rayuwarka. Saboda haka kawai Allah ya saukar da alqur'ani dan ya zama duk abin da zaka yi, mi Allah ya ce, mi annabi ya ce, to da ka bi wannan ka tsira. Yace tudbatu bihi almu'amalat, a cikin alqur'ani mutum zai samo yadda zai yi mu'amala da kowa, min buyu kasuwanci ne, wa nikah auratakewa ne, wa talaq sakin aure ne, wa aqdiya wasu hukunce hukunce ne, wa mirath gado ne, duka alqur'ani ya kawo wannan. Yace kama tudbatu bihi alibadat, a cikin alqur'ani ake samo ya za ka yi ibadodinka, min tahara tun daga tsalki, wa sala da sallah, wa siyam da azumi, wa ghairi zalik, duka su a cikin alqur'ani. Yace laysa lil fard khassa, sanan ba su ke banta ga mutum guda kawai ba, bal lil mujtama, wato wannan dokokin da cikin alqur'ani sun haɗe dukkan society, sun haɗe dukkan al'umma, wa daula, sun haɗe kowace irin daula, kazalik haka nan. Saboda alqur'ani ba wai an saukar da shi ba ne dan mu karanta mu samu tabarruki mu tara ladaki, a'a, an saukar da shi don wannan, amma akwai ƙari wanda suka yi wa'annan, su ne wa'annan ɗin. Allah ya sa mu gane. Ya ce na biyu daga cikin dalilan da fa'idan mutum ya san ma'arifatu asbabin nuzul, ya ce ma'arifatul wajhi alladhi yakunu alaihi ma'anal aya. Idan ka san dalilin saukar aya, za ka gane huskar da ya kamata ka fassara ta, za ka gane me take nuhi. Wasu ayoyi in baka san ma'anarsu ba to za ka je ka ta shirme. Yanzu aina ma takunu fa thamma wajhullah, wannan aya ƙarar tana nuna cewa duk inda ka diba alƙibla ce, da an ce aina ma takunu fa thamma wajhullah, amma ba haka ba ne. Idan ka dibi sabon nuzul ɗinta ta sauka ne akan nafila, kuma nafila ta tahiya, kana halin tafiya ko ya zan ka arsa gane inda gabas take, to fa sai ka ɗauko fa aina ma takunu fa thamma wajhullah. An bayyanta ko? Amma ƙarara gundanan ayan nassin ta abin da ke nuna ko ina ƙibla ce, dan fa aina ma takunu fa thamma wajhullah. To malam zai ya buga mana misali wanda zai ƙara fahimtar ma da wannan, ya ce wa hadha ya'ni anna ma'rifata sabab, wannan ƙarara yana nuna maka cewa sanin dalilin sauka aya aslun fi tafsiril aya. Duk wanda ya ce fassara aya bai san sanadiyar saukata ba, in dai mai sanadiyar saukacce to zai yanki daji ko zai fassara ta akan ba abin da take fassara ba. Dan wata aya zahiran gundalinta ba shi ne makasudi ba. Yace walidhalika yahtadi bil mufassirun, saboda wannan ne za a ga mafi yawan manyan malaman tafsiri suna shiryuwa, suna amfani da sababin nuzul li idraki ma'ani alquran, domin riska da ma'anonin alqur'ani. Yace wa ta'ammal dhalik, ya ce ka lura da wannan fi ma haddatha bi Humayd ibn Abdurrahman, a cikin abin da Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf ya ba da labari, anna Marwana huwa ibn al-Hakam, ya ce Marwan, wani Marwan ne? Yace huwa ibn al-Hakam, Marwan ibn al-Hakam, kowa ya san Marwan dan haka shine wanda ya zama gwamna a wannan lokaci din. Marwan ibn al-Hakam ya ce qala idhhab ya Rafi', ya ce ma wato dan gadin sa shine Rafi' libawabihi, mai gadin sa, ya ce masa idhhab ila ibn Abbas, ka ce wani Abdullahi dan Abbas, ga wata aya ni ta rikita ni a cikin Alqur'ani, Ka je wurin turjamanul Qur'an Abdullahi dan Abbas, ka je wanda yafi kowa sanin tafsiri cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye mana shi wannan aya mi take nufi. Faqul, ka ce masa, la in kana kullu imri'in minna fariha bima ata wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al mu'adhaban lanu'adhabanna ajma'un. Ka ce ma Abdullahi dan Abbas, in dai haka al'amarin yake, kowa daga cikin mu idan ya farin ciki da abun da an ka bashi kuma ya so a gode masa ga abun da bai aikata ba, za a azabtar da shi, to lalle duk azabtar da mu za a yi. Saboda kowa na son wato kowa na farin ciki da aka bashi abu, sannan kowa na son ko bai yi abu ba, misali yana kyauta ta ₦1000, sai a je kai wani ai kyauta gare har ya kai 10,000 ya ka bayarwa, amma misali kaga guda ya bayar, amma ya jira ina aka ce 10 ya bayar, duk da ba su ya bayar ba, zai yi farin ciki don mi an danganta shi ga alkhairi. To ya ce in dai haka ne, kowa da wanda ya zan haka za a azabtar da shi, to duk azabtar da mu za a yi. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce masa me? Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, ma lakum wa li hadhihi al-aya, ai wannan aya ba ku ta shafa ba, da ku ake ba. In ji wa? In ji Abdullahi dan Abbas, masu abun da yake magana. Yace wannan aya ba ku ta shafa ba, innama unzilat hadhihi al-ayatu fi ahli al-kitab, ai wannan aya an saukar da ita ne ga ahli al-kitab. Thumma tala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya karanta wannan aya, ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alƙawali ga waɗanda ya ba littafi, la tubayyinunnahu lin-nas, kun ɗauki alƙawalin lalle za ku bayyanar da wannan littafi ga mutane, wala taktumuna, kada ku yadda ku ɓoye shi. Fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, suka yadda wannan alƙawari suka yi bayan su, ba su yi aiki da shi ba. Washtaro bihi thamanan qalila, suka rinka ba da shi, wato suna an san kuɗaɗe. Allah ce fa bi'sa ma yashtarun, tar da kasuwancin da suke yi. Sai Allah ya ci gaba da cewa la tahsabanna alladhina yafrahun, kada ku yi tsammanin waɗannan da ke farin ciki bima atau, da abun da aka ba su, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, sannan suna son a gode musu ga abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bimafazati min al'azab, kada ku yi tsammanin cewa suna da rabo wanda ya wuce azaba. Allah ce wallahum azabun alim, lalle suna da azaba mai radadi. Wannan Ahlul kitabi ne. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ai ga yadda al'amarin yake, sa'alahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an shay, su Ahlul kitabi annabi ya tambaye su wani abu wanda a cikin littafin su, fakatamuhu iyyah, sai suka ɓoye ma annabi gaskiya abun, suka faɗa mai akasin abun da ba haka yake ba. Wa akhbaruhu bi ghairi, suka ba annabi labari wanda ba shi ba. Fa kharaju, sai suka yi to suna wato wara'au qad ra'awhu an fa kharaju qad arawhu an qad akhbaruhu bima sa'alahum an, sai sun ka fito suna ganin cewa ai sun bashi labarin abun da ya tambaye su, wanda kuma labarin ƙarya ne suka bashi. Wastahmadu bidhalika ilai, suka buƙaci kuma a gode musu. Su ba su faɗi gaskiya ba, sun faɗi ƙarya, amma kuma suna son a gode musu. Wa farihu bima atau, suka yi farin ciki da abin da aka ba su, min kitmanihim iya, na ɓoye masa da suka yi masu alhum an. Wato sun zo ya tambaye su ya kaza yake cikin littafin ku, sai suka ce ai ga yadda yake, ga yadda yake. Abin nan kuma da suka faɗi ba haka yake ba. Sai aka gode musu, suna farin ciki da jin daɗin godiyar da aka yi musu, alhali kuma ba su faɗi gaskiya ba. Sai Allah ya tona musu asiri. Allah la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab wa lahum adhabun alim. An fahimta ko? To wannan aya idan muka ɗauke ta ƙarara, za a ga cewa idan muka yi umuminta akan cewa ta ga mai kowa, to shikenan an shiga matsala. Amma idan ka dibi sababin nuzul nata, za a gano to bata shahe mu ba, tana ga Ahlul kitabi ne kuma ga abin da suka yi. Ya za ka gane wato ƙarya aya take sai ka dawo baya. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, sannan sai ka hada. Amma in ka ɗauke ta gundalinta, to shikenan magana tana da nauyi. Shi yasa shi wannan gwamna ne na musulunci bai gane ba, ya ce a tambo mana wanda san Qur'ani. Wannan aya, wannan yana nuna mana qarara isnadul umuri ila ahliha. In baka san abu ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bai girman ka bai ce ai ni aka zace a aje wurin masana ya aya ga take shi mu gane me aka nuhi. Abdullahi dan Abbas ya musu kwata hilla kuwa gane. Wannan yana nuna muna daga cikin dalilan mutum ya san sanadiyar sauka aya. Wa arada Ibn Abbas anna hadhihi al-aya allati istadalla biha Marwan, Abdullahi dan Abbas yayi nuhin cewa wannan aya da shi Marwan ya istidlali da ita, Lima qala, ga abin da ya ce, innama hiya muttasilatun bil ayati allati qablaha, tana da alaka cikakka da ayar ta gabace ta. Wa hiya qawluhu ta'ala: wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Yace fa ha'ula'i ahlul kitab, ahlul kitab ne suka yi wannan. Wa wajhu dhammi lahum, huska wato zargin da aka yi musu, me yasa aka zarge su? Annahum katamu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun ɓoye ma annabi, idh sa'alahum, lokacin da ya tambaye su, wa ajabuhu bighairi, suka bashi labarin abin da ba shi ba, mu'jabina bima sana'u, suna wato suna farin ciki da abin da suka aikata, muzhirina linnabi sallallahu alaihi wasallam annahum a'tahu ma arad, suna bayyana ma annabi cewa sun bashi abin da ya buƙata, yarjuna bidhalika thana'ahu alaihim, kuma suna so ma ya yabe su, wa madahahu lahum, suna son su ga ya yabe su, ya ma musu kyauta ta musamman akan abin da suka yi, wanda kuma sai ga Allah ya tona asirin su, an gano cewa ƙarya ce suke yi. Wa lam yurid Ibn Abbas, Abdullahi Abbas ba yana nufin an yaj'al aya maqsuratan alaihim ba, ba yana nufin cewa wannan aya ta taƙaita ne ga su ahli kitabi faqat ba, ba yana nufin ta taƙaita ba. Duk wani wanda ya irin wannan ya ɓoye gaskiya ya faɗi akasinta, to ya aiki irin na Ahlul kitabi, shi ma zai samu hukunci irin nasu. Yace fa innal ibrata bi umumi lafzi la bi khususi sabab, domin abun lura game wal lafazi ba keɓancewar dalili ba. Wa inna ma bayyana li Marwan, abun da yayi kawai shi Ibnu Abbas bayyana ma shi Marwan wannan gwamnan ghalata, kuskuren sa, bi isti'mali umum lafzi, na isti'malin gamewar lafazi, duna mura'ati sababin nuzul, ba tare da ya lura da dalilin sauka ba, fi fahmi zalika al'umum, a cikin fahimtar wancan umumi din. Fal ayatu amma, wannan aya gaban mace, fi man sana'a sani'a ulaika al-yahud, ga duk wanda ya aiki na Ahlul kitabi, wato Yahudawa. Wallahu innama dhakara naba'ahum, Allah ya ba mu labarin su ne lil i'tibar, dan mu yi izna, dan mu lura, dan mu kiyaye. Lakin dhalika al-i'tibar yajibu an yura'a fihi mawrid al-aya, ya ce wannan kuma abun lura yana da wato dacewa, ya wajaba a lura da magangar aya ta zo, ittiqa li tanzil an-nas fi ghairi mahalli, dan yin tsoron azanasi ba bagiransa ba. Wannan mabahasi kenan wanda ke tabbatar mana fa'ida na sanin wato asbabun nuzul. Wannan suna da yawa fa'idodin sanin asbabun nuzul, malam da ya hararo ɗan ne ya kawo muna. Sai al-mabhath sadis, mabahathi na shidda, wujubu tahaqquq min sihhati sabab. Duk sannan aka ce sanadiyar sauka aya kaza, za ga hadisi ne. To ba haka kawai mutum da ji yayi an ce sababun nuzul kawai shikenan ga isnadi an kawo mutum ya ɗauka ba. Akwai ma shiga ta nan wurin suna shigar da sisa ga musulunci, akwai na ƙarya, akwai masu rauni, akwai kaza. To dole kuma sai mutum ya tabbata, ya tathabbut wane ne ruwaito wannan isnadi har zuwa ga annabi ga wannan aya din ya zama shine sanadin sauka. Sai mutum ya tabbatar da wannan silsila din, sarƙa din da ta jero magana ingantatta shi, sannan ya tabbatar da magana din. To wannan wajibi ne. Shi ne malati lima taqaddama bayanu, ga abin da ya gabata na bayani, min athari ma'rifati asbabi nuzulil Qur'an, na wato athar na sanin dalilan sauka alqur'ani, ala fahmihi, akan fahimtar shi, ala afdali wajhin, akan mafi wato darajar huska, wa atammi, mafi cika huska. Fa innahu yajibu at-tahri fi thubuti dhalik, dole ne ayi tahari, ayi taka tsantsan wajen tabbatar da wannan. Yace wa alam, ka sani, anna al-ghalata, kurakurai suna faruwa, yaridu fi hadha, a cikin wannan, min jihar tahdith al-insan bi kulli ma yablughu, na mutum ya ba da labarin duk abin da ya gani. Annabi ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'. Zunubi ya ishi ga mutum ya faɗi duk abin da ya ji, da ya ji abu kawai sai ya faɗi. A sai ka tathabbut, shin abun nan haka ne, kana madogara mai ƙarfi sannan ka faɗe shi. Wa kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami' dun an yatahaqqaqa min sihhati dhalik. Yace mithlu ma hadatha bi Yusuf, ga misalin da malam zai baka. Yace kamar irin abin da Yusuf dan Mahak ya ba da labari, qala ya ce kana Marwanu ala al-Hijaz ista'malahu Muawiya. Marwan ya zama gwamna a ƙasar Hijaz. Wa yasa shi ya zama gwamna? Muawiya ibn Abi Sufyan. Fa khataba, shi Marwan sai ya khuduba, fa ja'ala yadhkuru Yazid ibn Muawiya, Faja'ala yadhkuru Yazid ibn Muawiya, sai ya rinka ambaton Yazid dan Muawiya akan cewa shi ya kamata a yi mubaya'a bayan, wato bayan Muawiya, likai yubaya lahu ba'da abi. Yana wato mutane campaign akan cewa ba wanda ya cancanci a yi mubaya'a bayan Muawiya face Yazid dan ɗansa. Faqala lahu Abdurrahman ibn Abi Bakr shay'a, sai Abdurrahman dan Abubakar As-Siddiq ya ce ma shi ya wato Marwan wani abu. Faqala, wato kamar yayi wata magana dai wadda bata dace ba ga shi wannan gwamnati din. Faqala, sai shi ya ce, wa ya ce Marwan, khuduhu, kamar hurras na ne ce ku kame kiman shi, ku kamo man shi, ina gwamna zai mashi shigi, ku kamo man shi. Fa dakhala baita Aisha, sai ya tsere ya shige ɗakin Aisha, ya yasa kenan. Wasan Abdurrahman ina Abubakar As-Siddiq, Aisha kuma ɗaya wace ɗaya Abubakar As-Siddiq, sai ya sheka shige ɗakin ta. Falam yaqdiru, bai ya shiga ɗakin Aisha, sun ka rasa da za su ya shige kuma ga sun yi tsaye. Fa qala Marwan, sai Marwan ya ce inna hadha alladhi anzala Allahu fi, ai ku ƙyale shi, ai Allah ya riga ya gama da shi, dan sandiya ce Allah ya sauka da wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma, ai ba komai ba ne, tuna Allah ma ya ce ya shiga shi shine wanda ya ce uwaye ne tir. An fahimta ko? Fa qala Aisha, Aisha sai ta ji wannan magana min wara'il hijab, ta bayan hijabi, tana cikin ɗaki ta ji ya faɗi wannan magana, sai ta ce ma anzalallahu fina shay'an min alquran, wannan magana ba haka take ba, Allah bai saukar da wani abu ba na tuhuman mu ko na tozartar da mu a cikin alqur'ani, babu shi, ba haka yake ba. Illa anna Allah anzala udhri, tace ni dai Allah ya saukar da ayoyi a kaina kuma ya saukar da uzuri na, wato ya barantar da ni, amma wani abu na suka na illa game da mu alu Abubakar wallahi babu shi a cikin alqur'ani. Tana nuna wannan magana da hudi ba haka take ba, kuma kowa ya san wa an matsayin Aisha game da alqur'ani. To sai ce fa jaiz, yana iya halatta, yana iya dacewa an yakuna Marwan, shi Marwan labari ya zo masa, balaghahu mithlu dhalika an Abdurrahman bin Abi Bakar, yana kin labari ya jiya an ce ai wannan aya ta su kane sanadiya Abubakar abun Abdurrahman ibn Abi Bakar. Wajaiz kuma na iya yiwuwa an yakuna qalahu min qibal nafsi, ko husata shi da yayi ya bata mai da ya watsa mai wannan da ya bata mai gaba da shikenan. Fa ankarat dhalika Ummul mu'minin Aisha, amma ita kan nan take tace ko alama wagga magana ba haka take ba. Taqul, tace nahnu dhurriyyatu Abi Bakar, mu zuri'a Abubakar As-Siddiq, ma anzala Allah fi ahadin minna dhanban, Allah bai taba saukar da zargi ba ga ɗaya daga cikin mu. Wa qawluha, ita ko magana Aisha ko ya san wa ita, qawlu man Aisha tanzil, magana ce ta wanda shi yayi zamani da sauka alqur'ani. Ta ce bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar, tace an saukar da wannan aya, tace ina yarinya karama ina wasa tare da 'yan yara. Wato na magana cewa suwarun minal mufassal, surori na mufassal an saukar da su ne a ina a Makka, saboda uslubin mai ƙarfi ne, uslubi ne wanda ana magana da masana larabcin. Amma da an ka dawo mi Madina sai aka rinka saukar da ayoyi masu tsawo, ana magana Yahudawa, ana magana munafikai, ana magana kaza, saboda shi kuma na yadda ce. Tace amma suratul Baqara da dogayen surori, tace ina tare da Annabi a Madina ake saukar da su. Tace amma wannan ina ai karama Allah saukar da bani sa'atu mu'iduhum was sa'atu adha wa amr. Kaga tana da mu'ayasha ta tanzilul Qur'an, ta yi zamani da saukar alqur'ani. To wa alima mawaqi'a, kuma ta san ina ya sauka alqur'ani, ba abin da sani ba cikin alqur'ani. Bi khilafi qawli Marwan, sabanin maganar Marwana, alladhi ghayatu amrihi an yakuna balaghahu dhalik, wanda ƙarshen duk abin da zaka iya cewa game da shi labari an ka bashi. Fa haddatha bi, shi ma ya faɗi ji yayi, shi bai mu'aisha tanzil ba, idh lam yashhad at-tanzil, don shi bai zamani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ma man dhamma ilayhi min al-asabiyya, tare da abin da ya kunsa mai na damuwa na kabilanci a wannan lokaci din. Saboda akwai yiwuwa kawai ya haɗi ne ya bata mai rai don magana Aisha ta abun gabatarwa saboda dalilan da su gabata. Yace wal ashadu min hadha, abin da yafi wannan tsanani, al akhdhu ma yura, mutun ya zan duk abin da ya gani fi kutub tafsir, fi kutub tafsir, abin da mutum ya gani cikin littafai na tafsiri, duk abin da ya gani wa ghairiha da wani su min zikr asbabin nuzul, kawai mutum ya ce ya doka, sai ka tsaya ka idan ka san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam an faɗa, sai ka tsaya ka tathabbut, ka gano shi isnadin mai kyau ne, lafiya lo ba matsala. In ba ka iya, malamai sun yi aiki, Ka samu littafin ya illanta shi, wani ya illanta shi, wani kuma ka koma ka duba kaka yake. Da nan zaune tsoho ne, da nan zaune ba komi gare, saboda yau da gobe da kuma baiwa da Allah ya masa. Shi an malamin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, duk da suka karanci hadisi. Tarihin yanzu na zamani, malaman da an hadisi ko nama cikin kara bai sani ba. Ka ɗauko ta yi halbin ka ba ka labari shi kenan, ko da haka watsa ka riga ka halaka. Yace bal rubbama min al mu'allifin wal kuttab wal wu'az man yadhkuru shay'an min dhalik. Yace so da yawa zaka samu masu rubutu da masu wato mu'allifi, masu talifin littafai, wal kuttab da masu rubuce rubuce, wal wu'az da masu wazi, man yadhkuru shay'an min dhalik, da yawa suna rubuta abin da bai inganta ba. Wa yu'assilu ala wafqihi wa yufassil, zai zan ya gina wani hukunci akan wannan abin da ya rubuta, kuma ya yi tafsiri kuma akan duk banna. Thumma yatabayyanu maji'u min riwayati kadhab, da ƙarshe sai a gano riwaya da ya dogara gare ta, duk wannan rubutun da ya tayi mu wani makarici ne ya faɗi magana, aw matruk, ko wani gaba ɗaya malaman hadisi sun yi tafaki an bashi. Saboda ka dole ne in kana so ka bi asbabun nuzul, ka bi na gaskiya, sai ka yi bincike, sai ka yi tathabbut, ko ka samu wanda suka yi tathabbuti ka bi shi kenan. Ma'ana yana so ya ƙara fahimtar da mai cewa min al-amthilati shai'ati dhalik, ya ce daga cikin misalai wanda sun watsu ga wannan, wanda tun muna yara muka ji wannan kissar kuma ga bata inganta ba. Yace ma tanaqalahu kutubut tafsir, abunda mafi yawan littafan tafsiri suka nakalto fi sababin nuzuli qawlihi ta'ala, a cikin sanadiyar sauka cewa da Allah yayi, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqan wa lanakunanna min as-salihin, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun, فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. Wannan ayoyi malaman tafsiri dama sun nakalto cewa annaha nazala fi Tha'labata ibn Hatib al-Ansari, cewa wannan aya ta sauka ne a cikin wato akan al'amarin Tha'laba ibn Hatib al-Ansari, wa hiya qissatun kadhibun, ya ce wannan kissa ƙarya ce. Wa Tha'laba, ya ce domin shi Tha'laba ɗin nan da ake magana mubarra'un min an-nifaq, ya baranta daga munafici, wa huwa min al-badriyin, kuma yana cikin 'yan Badar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mamaki akwai abin da Allah ya hararo ga zukata wanda suka ta yaƙin Badar, ya ce ku aikata duk abin da za ku aikata da gafarta muku. To Tha'laba yana cikin wayannan, to ya zai zama sande suka wannan aya? Kaga wannan kadai ya sai zama dalili. Yace wa qad ghafara Allah ta'ala li ahli Badar, Allah kuma ya riga ya gafarta ma duk wanda ya halarci yaƙin Badar, duk wanda abba shi yasa da an zo sahabi an kace fulani ibn zaka sun ce albadri, da an ce albadri mun ta kare maghfur, an gafarta mai. To sai ya ce qissatu Tha'labatu hadhihi, wannan qissa ta Tha'laba ibn Hatib awradatha akthar kutub at-tafsir, mafi yawan littafan tafsir sun kawo ta, wa asbabin nuzul, mafi yawan littafan asbabun nuzul sun kawo ta, wa yatadawaluha al-khutaba wal wu'ad, malamai masu huduba da masu wa'azi suna ta hudinta. Wa qalla jiddan man nabaha ala butlani, ya ce kadan ne suka yi tambayi akan batancin wannan kissa, ma'a waha'i isnadiya, tare da raunin da a cikin sanadinta, wa nakarati matniha, da nakara da a cikin mataninta, matanin ma in ka bi shi zaka akwai nakara cikin shi, min wujuhin adida, daga huskoki daban-daban. Yace wa ra'aytu ba'd ahli al-ilm, ma ya ce na ga wani sashi na malaman ilimi al-fudala masu daraja al-mu'asirin na zamani na yanzu, qad tanabbahu lidhalik, sun fadakar da wannan, fanabbahu alai, kuma suka fadaka aka sun fadaku daga wannan kuma suka fadakat. Wa kataba ba'dhum abhathan nafi'a, ya ce wasu sun yi bahasi mai amfani akan wannan mas'ala din. Min ajwadiha, ya ce daga cikin wadda tafi kowace kyawu cikin rubutun da aka yi akan wannan, ya rubuta cikin risala ce mi ya ce Tha'laba ibn Hatib al-muftara alai, Tha'laba dan Hatib wanda an kai makage ta 2253. Haka nan at-Tabarani shi ma ya fitar da wannan kissa fil Mu'jam al-Kabir, a cikin Mu'jam al-Kabir nasa mujalladi na 8 shahi na 260. Ibn Abi Hatim ar-Razi shi ma ya fitar da shi a cikin tafsirin sa, wato hadisi mai lamba na 10406 da kuma na 10408. Haka nan Ibn Jarir shi ma ya fitar da shi a mujalladi na 10 Shahi na 189. Abu Nu'aym al-Asbahani shi ma ya fitar da wannan fi ma'rifati sahaba, lamba 1375. Al-Baihaqi fi Dalail an-Nubuwa, Ibn Abd al-Barr fi al-Isti'ab, هامش الإصابة، الواحدي في الوسيط، أسباب النزول، عز الدين ابن الأثير في أسد الغابة. Duka waɗannan sun fitar da wannan ƙissa min ɗurƙin, daga hanyoyi daban-daban, amma duka su suna haɗuwa an Mu'an ibn Rifa'a, daga wani wanda ake ce Mu'an ɗan Rifa'a, an Ali ibn Yazid, daga wani wanda ake kira Ali ɗan Yazid al-Alhani, an al-Qasim, daga Qasim Abi Abdurrahman, wanda ake ce ma Abu Abdurrahman, an Abi Umama, daga Abu Umama. Mi ya ce? Anna Tha'labata, cewa shi Tha'laba ibn Hatib dan Hatib, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo manzon Allah, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ud'u Allah li, ka roƙan mani Allah, an yarzuqani malan, ya azurta ni da dukiya. Qala, sai ya ce wai haka ya Tha'laba, kai tonka ya kai Tha'laba, qalilun tuaddi shukra, baka dan kadan wanda zaka iya gode ma Allah na kadan din da ya baka, khairun min kathirin la tutiqu, ya fi maka alkhairi a loda ma dukiya da ba ta hi karhinka. Wa zakara qissatan tawila, qissa tana da tsawo. Ya sake dawo ya ce ya manzon Allah, ni dai a dai roƙa min, ni dai a dai roƙa min da ina da son dukiyar. Yace ina gudun a roƙa maka ka same ta ka kasa biyan haƙƙin Allah. Yace a zan biya, a dai roƙa min. Ga yadda kissa take. Shikenan sai ku annabi ya roƙa mashi. Ya roƙa mai, sai ya zan gashi da dabbobi, ko komi Allah, duk dabbar da ya kawo sai ta kama haihuwa kamar tsutsa. Kusan tsutsa take haihuwa ko? Nan take ɗaya sai haka ta haɗari. To haka ya ta tara dabbobi, ka hayar zan dabbobi ne inda yake sun yi maurin kaɗan, sai ya koma can wajen gari. Ya koma can wajen gari, wad wani rahi haka, wani ba na kowa ba ne, yanzu ga hili ne ya samu saboda sun yawa, amma haihuwa ɗaya suka ƙaruwa ɗaya suka yi, ko da gari kawai sai ya ga garken da ya sani 100 sai ga sun koma 150. Sai ya zan dole ya shagaltu da dabbobin nan. Da shi ake duk salloli, da shi ake salloli jami'i wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zan yanzu ya fara bai iya samun salloli gaba ɗaya, zai ƙoƙari a yi asuba da shi, a yi isha'i da shi. Ana nan hayazan sun ƙara yawa dabbobi, ya ga sun fara damu mutanen gari, sai ya gargada abu ne ya ƙara yan can gaba kuma. Yanzu maganar sallar jami'i tare da Annabi ba ta yiwa sai da juma'a. Bai zuwa masallaci daga juma'a sai juma'a. Ina ba ku labarin da kissa ta kasance nan ya kaci abun. Daga juma'a sai juma'a yake zuwa, saboda bai da lokaci. In ya tabbar dukiya ce, tuna dukiya ce ga tarin ta yawa, babu natsuwa. Bai iya zuwa wurin Annabi daga juma'a sai juma'a. Da an yi juma'a ya zo ya ji abin, sai ya koma wurin dukiya ta. Sun haƙara yawa, ya ƙara koma a cikin daji. Yanzu ko juma'a bai iya zuwa, ya yi nisa, ya yi nesa ga Annabi. Sai dai ran juma'a ya tare hanya, masu wucewa ce mi Allah bani, mi manzo Allah ya ce yau, ya ce ai ya ce kaza, ya ce kaza, ce masha Allah, shikenan. Yanzu ko juma'a bai iya zuwa saboda dukiya ta yawa. To ana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutum biyu su an so zakka ga wasu danguna na kabilu na Larabawa. Sai Annabi ya ce ku tayi wurin Tha'laba, sannan ku tayi wani daga cikin kabilar Sulaim. Ya ce ku je wurin wannan kabila ta Sulaim, ku sannan ku biya wurin Tha'laba dan dukiya nan ta taru gare. Suka hito suka je wurin Tha'laba, ga dukiya kan ta taru. Suka zo da takarda rubuce, suka ce ga wasiƙa manzon Allah zuwa gare ka. Ya ce to karanta yanzu. Annabi ya ce ka ba da haƙƙin Allah cikin dukiya ga da Allah baka. Sai ce kai, wanga abu ya kama da haraji, ya kama da haraji, sai kuma an biyo ni hannan abin nan. Ya ce to shikenan, ni ɗaya ce sun ka ce ya ce a ce wurin, ya ce ku ce can ku fara an so ku dawo, zan yi nazari in gani. Aka je wurin wancan na ƙabilar Sulaim, shi aka faɗa mashi cewa ga abin da manzo Allah ya ce. Sai da ya dibi dabbobi sun kai ƙone ƙiba, wanda sun kai ƙone tsada, ya kwasa ke suka ce a'a, ba haka Annabi ya ce ba, bai ce ka ɗauki wanda sun kai kowane ba, cewa ya ka ba da matsakaita, ba wanda sun kai kowane ba. Sai ce a ai na baya ne da jin daɗin rayuwata, ni waɗanga su ni je ina iya ba Allah dan shi ya bani, to su ni bashi. Ku gaya manzon Allah ni ga abin da ni bayat, Allah ya bani kuma na bashi. An fahimta ko? Sai suka dawo wurin a Tha'laba.
Tare da waga dukiya sun ga so sun ga to ga ai mun so nawa saura kai. Sai ce kai, waga abu ni na jizya ce an ka same, jizya ce an ka samu, ni ga ni musulmi kuma a saman jizya, me annabi wani a ci sana ba da wani abu. Yace ku dai ce don Allah zan ƙara nazari in dai gani, zan ƙara nazari in ga in na gani zan kawo mashi annabi din, shikenan ku tahiya. Suka zo suka ga manzon Allah cewa ga abin da ya ce. Sai Allah ga riwaya, sai Allah suka da ga ayat, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli la nasaddaqanna, har zuwa da yau. Sai wani daga cikin ƴan kabilar dangin su ya damu da cewa yanzu su ya ja musu an sauka da aya ga dangin su, sai ya zame ya isko shi annabi ce to ka halaka, Allah ya sauka da Qur'ani akan ka, ka ji ka. Sai hankalin shi ya tashi, yana ji wannan sai hankalin ya dawo, sai ya rugo dawar manzon Allah ya kwaso, ce manzon Allah ga abin ga ce a ai mun ba mu da buƙata da abin da a wurinka, Allah ya baranta duk abin da a gare ka. Yayi annabi ce na ai shikenan. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ya zo wurin Abubakar yana khalifa, ya zo da dukiya, ce annabi an sha wani an sai ai bai yiwa ka tayar da shi kawai. Bakin ciki ya isai Umar shi ma Abubakar ya kare, Umar ya zo ya kwaso, yana ganin da kila a samu sassabci, ya zo ce kai ya zan a sha wani manzo Allah bai ansa, Abubakar bai ansa, ni na ina wa, ya ce ka ba mu wuri. Uthman haka nan ya ƙi ansa ga mulkin Uthman, khalifacin Usman shi ma Allah ya karɓe shi. Wannan ga riwaya da an hakawo. To amma kun je asalin riwaya bata inganta ba, ba Tha'alaba ba ne, haka ɗin ta faru amma ba ga Tha'alaba, wani dai ne haka ta faru gare amma ba Tha'alaba ba. Danganta ta ga Tha'alaba to shi a kuskure. An fahimta ko? To wannan aya tana nuna mana cewa duk wanda Allah ya ba abu ya hana mai, to shikenan Allah ya baranta abin da a gare. Dan shi ya baka ka ƙin zakka ko Allah ya baka kayan arziki ka ɓoye, aka ce ai ina ni ban isa zakka ba, ai kaza, ai abin sirri ne, to shi ya san sirrin, ya alamu sirra wa akhfa. Ko ba samu haka nan? Sai mutum ya mutu kaji an ce miliyan 100 kaza ya bari. Shi yasa kuma su ƙi albarka wanda ya ban masu halakat nan take, kuma lada ta ƙara, zunubai su ƙara loda mai, shikenan. La yahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah. Ba abin da an wajibi gare ka ka ba da haƙƙin Allah. Ko na abin da bai da wani yawa, amma sai shi ɗaya zo ya matsayi. Kam da yawa mutum ya rasu baka taɓa sanin ya zaka ba, musamman munan gare mu. Baka taɓa sanin ya zaka sai ka an ce ai wani ya ba kuɗi. Ka ji wasu kuɗi hankali ma bai ɗoka. Kai da ka san ba ka tuna akwai wannan kuɗin, ka ji an ce ai miliyan 100 kaza bari. Miliyan wa wadda ko yanzu miliyan yawa gare ta. To kai an ce 100 kaza bari bai taɓa kowa zakka ba. To duk irin wannan ne. Babu tawfiki wanda ya ban ma su wace ta nan take dan lokaci shekara ɗaya biyu shikenan ya aikin maza duk halaga da yau da shikenan gaban za. Ba abin da an magani in Allah ya ce a baya ka baya ce. Dan man zaka nama duk wanda ya yi zakatu ya bunƙasa dukiya ce. Zakka tana bunƙasa dukiya. Bari mu dan yadda wannan sau na ga lokaci yayi. Sai ya ce malam ya ƙiya mana bayani ya ce wa ma ba da duk abin da ya ƙarshen dai kissa din. Ya ce qultu, sai na ce Mu'an, shi wannan Mu'an da an ka ruwaito wannan kissa ta sa hadha shamiyun, bashame ne, dan ƙasar Sham ne, laysa bil qawiyyi, ba mai ƙarfi ba ne fil hadith. Idan malaman hadisi suka ce wani ba mai ƙarfi ba ne ga hadisi, to akwai rauni ga magana ce. Wannan magana tasa akwai rauni. Wa shaykhuhu, malaminsa Aliyu ibn Yazid al-Alhani, da an ce daga Mu'an daga Aliyu ibn Yazid al-Alhani, shi kuma munkarul hadith. Ga malaman hadisi abun kiyama hadisi ba a karɓa hadisi ne. Da an ce munkarul hadisi an watsi hadisi ne. Akwai illolin da yasa an ka inkarin hadisi ne, saboda yaqina yana ƙarya ko yana tadlisi ko yana kaza. Yace matruk ko matruki ne. Da an ce mutum matruk to ba a karɓa magana ce. Haddatha bi ajaib, sannan ya faɗi abubuwa na ban mamaki wanda ba haka suke ba. Wa alayhi alhamdu fi hadhihi alqissa, to ga wannan qissa akwai abun rikawa a ciki, saboda ba za a karɓe ta ba. Wa qala adh-dhahabi fi hadithi hadha, wato Imam adh-dhahabi masana hadisi kenan, ya ce a cikin wannan hadisin nashi hadithun munkarun bi marra, ya ce hadisi ne munkari ƙwarai, inji Imam adh-dhahabi a cikin Tajridu asma'i sahaba mujalladin 1 shahi na 66. A taƙaice dai wannan kissa ta Tha'alaba bata inganta ba, amma da yawa ga sunan ana ta kawo cikin tafsirai da mi Idan ka dibi tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Qur'an Azim, ya kawo ta, amma ya wannan bayani din shi ma. Idan ka dibi tafsirin Imam al-Baghawi, shi ma na ga ya kawo ta, shi ma yayi ishara. Amma tafsirin za ka sun kawo su zube ba wani bayani, wanda kuma tun muna ƙara muna jin wannan kissa din ana danganta daga Sa'alaba. To Sa'alaba bari yana cikin badariyin, yana cikin wanda Allah subhanahu wataala ya gafarta ma. Za mu ɗan yi khulasa wanda karatun nan da muka yi shahi ɗaya ne, ya ce khulasatun wa ahkam. Karatun da muka yi gabaki ɗaya da malam haka yake, idan yayi fasli zai shiga wani fasali sai ya ta khulasa abin da kayo a cikin wannan fasali, abin da muka karanta cikin wannan fasali da ya gabata. Min alqur'ani ma nazala ibtida'an, mun riga mun sa a cikin wannan karatu da gabata sai alqur'ani akwai abin da yake sauka yayi ba dalili, haka kawai Allah ga dace sauka da wannan ayoyi ya saukar da su ba tare da wani dalili ba. Wa minhu ma nazala li sabab, akwai kuma abin da ya sauka ne bisa ga dalili. Na biyu, yu'rafu sabab an tariqi riwayat thabita ila nabi sallallahu alaihi wasallam aw sahabi. Ana sanin sanadiyar sauka aya daga riwaya tabbatatta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga sahabi. Idan sahabi ya ce kaza, to shikenan hadisi ne marfu'i, saboda sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam dukan su adalai ne. Na uku, ma yaqulu sahabiyyu kasabi nuzul ayatin lahu hukm alhadith almarfu' wa in lam yadhkur fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sahabi ya ce nazalat al-aya fi kaza ko, to yana da hukuncin hadisi marfu'i ko da bai ce ga annabi ya jiya ba. Inda sahabi ne ce fa nazalat ko nazalat aya fi kaza, shikenan. Na huɗu, idza ruya fi sababi nuzul aya akthar min sabab utbi'at alqaida at-taliya. Idan aka ruwaito akan sanadin sauka aya dalili fiye da guda, to za a bi ka'ida. Wannan dalili ya zo, wannan dalili ya zo, wannan ya haɗu wannan, wannan ya haɗu wannan, kuma akan aya guda, to za a bi wannan ka'ida. In kana ahaduhuma asahha min al-akhar min jihati al-isnad qaddima al-asah. Idan aka dibi isnadi sai aka ga guda guda inganta, za a gabatar da wanda ya inganta. Na ɗaya kenan. Na biyu, in tasawa ya fi thubuti wa kana ghayra sarihain fi sababiyya dakhala jami'an fi umumi hukm al-aya. In sun kai daidai, duk kowane ya inganta, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma aya ga guda ce. Kuna tuna duk mai wannan karatun, kuma dukkan su ghaira sarihain, duk tabbatattu ne, amma ba wanda yake sarihi. Dan abin da asali a zan aya wannan isnadin da an kawadi ko dalilin da an kawadi ya zama karara, kamar yadda mun kawo wanda asalihi da wanda ba sarihi ba, muka ce to wanda asalihi shi za doka, to ya zan gaira sarihain fi sababiyya, ba wanda ya wadi karara cewa wannan wato aya sandiyar ta sauka, dakhala jami'an fi umumi hukm al-aya. To duk biyu din sai mu ɗauke su cewa suna cikin umumin hukuncin aya din. Hukunci na aya ba mu ɗauke shi akan sandiyar sauka ba, saboda me? Ba zan sarihai ne ba. Na uku, in kana ahaduhuma sarihan fi sababiyya dun al-akhar qaddima sarih. In zan guda biyu din guda ya zama sarih, kamar da ya faru ga riwayar dan Mas'ud da riwayar dan Abbas, muka gabatar da riwaya wa? Muka gabatar da riwayar dan Abbas ko? To sai zan a gabatar da as-sarih. In kana sarihain fi sababiyya, in ko ya zan kuma dukkan su sarihai ne, tabbatattu ne, kuma sarihai ne fi sababiyya, to sulika fihi ma tariqul jam'i wat tawfiq, sai a ɗauki hanyar jam'i da kuma tawfiqi, a hada su a gawa ya za wani hukunci za a hitarwa, sai zan guda a tabbatar da shi, guda kuma a ce tafsirin ayar bayat, kamar da muka yi ga wancan karatun. Yace in ta'azzara al-jam'u, in kuma zan ba su ya haɗuwa da gashi an zo an hada kuma sun ki haɗuwa, bai yiwa a hada manganin guda biyu don akwai cin karo. Ta'azzara al-jam'u, ya ce to fala mani'a min al-qawl bi takarrur nuzul. To na wurin babu lahi a ce wannan aya ta wato sauka biyu ta yi, kamar da muka ce Fatiha tana da sauka biyu ko, ta sauka a Madina, ta sauka a Makka. Yace sai na biyar, al-ibra bi umumi al-lafz la bi khusus sabab. Wannan muka yi yau. Abun lura ga ka'ida ta lafuzza na alqur'ani umumul lafz. Idan lafazi ya za'am, to ba za a lura da sandi wato keɓanta sauka ta ga wani ba, zai game kowa. Dan an ce mushrikai, kamar da aka ce Yahudawa, la tasabanna alladhina yafrahuna ma atau, a ce ai ga Yahuda, ai lafazin am ne. Tun lafazin am ne, duk wani wanda ya aiki irin nasu ya shahe shi. Sai na shidda, suratu sababi qat'iyyatu dukhul fil umum, bima'ana anna sabab nuzul maqsudun jazman bil aya wa laysa dhaniyatu lillahi ta'ala. Idan aka ce wato cewa sandiyar sauka aya kaza, to wannan sura din tana yanke ne ga gamewa, ba a ce a takaita da ita ga wannan ba. Na bakwai, ma'arifatu asbabin nuzul min qawaid at-tafsir. Musani sanin dalilan saukar aya yana daga cikin dokokin tafsiri. Duk malamin da bai san wato sandiyar saukar aya ba, to bai halatta ya ce wani abu a cikin Alqur'ani, saboda yana iya hawa ga abun da ba daidai ba, ya fassara aya ba abun da ba za ka wanda Wato tsabat kwarewa ka ga larabci ba, kalmomin larabci da sanin iya larabci ka ce ka fasa alqur'ani, sai ka san me asbabun nuzul. In ba haka ba, ga ayoyi na gaya muku karara wayanda ga ya gaza larabcin haka suke, amma kuma in ka koma ga sababun nuzul za ga cewa ba haka ake nufi ba. Ga dan misali ma, inna shirka la zulmun azim, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm. Sahabbai ma na annabi sallallahu alaihi wasallam kansu sun ce manzo Allah mun halaka, inda ya cewa duk wanda ya zai ya cuɗa ya imani ne da zalunci bai da amnu kuma ba shiryayye ba ne, to duk ba shiryayye muke ba. Annabi ya ce a'a, ba shi aka nuhi ba. Ba ku can Allah ya ce ba daga Luqmanul Hikma yana cewa ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To ai wannan shirka ita ake, wannan zalunci na shirka ake nuhi, ba zulmun wancan ƙarami ba. An fahimta ko? Kun ga wannan duk sai ka san sabon nuzul san zaka iya gane wannan. In ba ka sai ka wada rami kai ta banna. Allah ya kare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.